Jamhuriyar Nijar da ke ƙarƙashin ikon soji. A jamhuriyar Nijar, kallo ya koma sama dangane da wanda ya kamata ya wakilci ƙasar a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya dangane da taron da ke gudana na karo 78. Baya ga ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar da hukumomin soja suka aika, daga ɓangare ɗaya kuma ministan harkokin waje na hamɓararriyar gwamnatin ƙasar Hassoumi Massaoudou na iƙirarin cewa shine sahihin wakilin na Nijar. Daga Yamai, wakilinmu Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan lamari dai na halartar ƙasar ta Nijar a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78 da ke gudana yanzu haka a birnin New York na ƙasar Amurka ya haifar da cece kuce mai yawa, ganin cewa ƙasar ta Nijar har yanzu tana zaman tankiya ne da wasu ƙasashe na ECOWAS da kuma Faransa da ma wasu ƙasashe na Tarayyar Turai, waɗanda suke nuna ba su yarda da gwamnatin da ke mulki a ƙasar ta Nijar ba. Alhaji Idi Abdu ɗan ƙungiyar farar hula ne mai fafutukar kare hakkin jama'a, ya yi tsokaci kan wannan batu.
Duk wanga yana cikin ruɗani ne, ba zancen mutum da mutum ba ne, ba zancen gwamnati ba ne, zancen ƙasa ce. Ko kana so ko baka so, wa'anga sojinan su ne suke magana da sunan ƙasar Nijar. Yaya za a yi mutumin da baka da fasfot ɗin ƙasa ka ta yi ka ce za ka yi magana da ƙasa? Wata ƙasa ce mai son sa ruɗanin, ita ce take ba su fasfot.
A ɗazu-ɗazun nan ne dai wannan kwamiti da ke fafutukar neman cikakken 'yancin ƙasar ta Nijar suka fitar da sanarwa inda suka ce suna bibiyar wannan lamari na taron Majalisar Ɗinkin Duniya sau da ƙafa, inda ma suka ce sun gano yadda wata ƙasa daga cikin ƙasashen yamma da ke yin ruwa da tsaki don ganin wakilin da Nijar ta tura, wato ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar, bai yi magana ba a gaban babban taron, ganin cewa su ba su yarda da hukumomin da suke mulki a ƙasar ta Nijar ba. Maikoul Zodi shine shugaban wannan kwamiti na FPS, Front Patriotique pour la Souveraineté, masu fafutukar neman ganin ƙasar ta Nijar ta samu cikakken 'yanci.
Lalle mun gani abin da yake wakana a Majalisar Duniya, ana so a hana wakilinmu wanda yake ministan na harkokin waje a ɗauki magana a can wajen wuni. An kasa suka ba su wakilanci saboda shi ne suke can. To mun gano ba wannan ne ake so a yi, ana so a hana shi ya ɗauki magana. To in dai samu sun hana shi ya ɗauki magana, ran da zai zakkuwa nan ga muka ce mu an kasa za mu hito da fifi dan mu tarbe shi, kuma wannan jawabi da ya so ya yi sai ya yi shi gaban an ƙasa.
Da dama ne dai daga ɓangaren gwamnatin da aka hambare ke fatan ganin wakilin na Nijar da sabon hukumomin na mulkin soja suka aika, wato ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar Ya'u Bakar Sangare, bai samu bakin magana ba. Hasali ma inda suke fatan ganin cewa nasa gwanin, wato tsohon ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar Hassoumi Massaoudou, shine suke fatan ya samu yin magana. Sai dai kuma wannan lamari za a iya cewa na cike da sarƙaƙiya. Domin kuwa sabon hukumomin na Nijar tun da jimawa sun sanar da soke fasfo na waɗannan tsaffin ministoci da suke kirarin magana da sunan ƙasar ta Nijar, inda ma yanzu haka wata sabuwar takarda ta sammaci ta fito a kansu, wanda suna na farko shine na tsohon ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar Hassoumi Massaoudou da ma tsohon firaministan ƙasar Ouhoumoudou Mahamadou da sauran ministoci da dama waɗanda suka gudu suka bar ƙasar ta Nijar. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga Yamai yanzu kuma bari mu je ga jigon rahotanninmu kan batun tallafin.